Wannan yanayin da ta zo tana karkata ta duba kan shi ta nan gefen, ta duba ta can ɓangaren, kun san fasahan mawaki, kawai sai ya fitar da kasida. Sai ya ce: malat ala sha'aratil bidi tatifuha yara, sunanta Yara, yarinyar, ba yara na yara ba kuma. Malat ala sha'aratil bidi tatifuha yara wa tadhaku la arda lakal kibara. Sai ya ce: ya dumyati habki tarattil mashiba huna fama ihtiyaluki fi shayb alladhi istatara. Kasidar akwai daɗi, akwai fasaha. Ina tunawa da jiya muna magana da wasu 'yan uwa, sai ɗaya daga cikin wanda muke tattaunawa da shi sai yake ce ma wani da ya zo muna gaisa, sai yake cewa: "Malam, amma fa jikinka baya nuna shekarunka." Sai ya ce: "Ina, abin da ke ɓoye a jikin yana faɗa min na kwana biyu." Sai ya tuna min da kasidar wani bawan Allah, wani tsohon Minister of Works na Saudiya, adibi ne, ma'ana mawaƙi ne na gaske a ƙasar Saudiya. Allah ya masa fasaha, Allah ya masa adan zance, Allah ya masa zalaka, yana da waƙoƙi masu ban sha'awa. Daga cikin waƙoƙinsa masu ban sha'awa waɗanda aka yi Saudiya ta yi alfahari da su, akwai wata gada da Sarki Fahad ya gina tsakanin Saudiya da Bahrain. In ka je bodar Saudiya da Bahrain wajen Dammam kenan, to ruwa ne. To sai Malik Fahad sai ya yi gada wacce in ka hau gadan nan za ka yi wajen awa 1 kana tafiya akan gada, akan ruwa take. To da aka zo za a buɗe gadar, sai shi wannan mawaƙin Ghazi Al-Qusaybi kenan. Eh, mawaƙi ne na gaskiya wanda yake faɗan abin da yake na gaskiya. Sai yake cewa darbun min menene, kasida mashhura, yana yaban wannan gadar, yana siffanta ta da wasu lafuzza masu ban sha'awa da ban ƙaye sosai. To a taƙaice shi wannan shine Minister of Works ɗinsu a wannan lokacin, ya rasu kamar shekaru 10 sha wani abu da suka wuce. Wata rana ‘yarsa wacce bata wuce shekara 8 ko 9 ba, sai ta zo ta matso kusa da shi, sai take cewa: "Baba, ga wata furfura ta fito a kanka." Sai tana bin kan, tana ƙoƙarin kamar tana ja, tunda ita mablaghuha min al-ilmi wal aql, tana ganin meye wannan, kamar za a iya cirewa. To wannan yanayin da ta zo tana karkata ta duba kan shi ta nan gefen, ta duba ta can ɓangaren, kun san fasahan mawaki, kawai sai ya fitar da kasida. Sai ya ce: malat ala sha'aratil bidi tatifuha yara, sunanta Yara, yarinyar, ba yara na yara ba kuma. Malat ala sha'aratil bidi tatifuha yara wa tadhaku la arda lakal kibara. Sai ya ce: ya dumyati habki tarattil mashiba huna fama ihtiyaluki fi shayb alladhi istatara. Kasidar akwai daɗi, akwai fasaha. Ya ce ta karkata kanta da jikinta da hannunta tana bibiyar inda furfura ta fito a kaina. Wace? Yara, ‘yarsa kenan. Sai ya ce wa tabhaku, tana haka tana dariya, tana cewa: la arda lakal kibara, baba, ban yadda shekaru sun zo ba, ban yadda ka tsufa ba. Sai ce: ya dumyati, ya ke yar wannan karamar yarinyar tawa mai sanya min sanyin ido lokacin da nake ganinta ko nake kallonta, habki tarattil mashiba huna, ki kaddara kin tsitsige waɗannan furfurar da suka fito a kaina. To fa mahtiyaluki fi shaybi alladhi istatara, ya zaki yi, wata dubara kike da ita akan furfurar da take cikin jikina wanda ni kaɗai nake jinta? Shine ashahid. Ma'ana duk yadda ake ganin kyan jiki da wani panel beating da wani wanda suke rina gashin din a ce har yanzu da ɗan saura da mai, duka wata rana za ta bayyana, ko kuma dai jikin ma zai amsa kira. Don su shekaru kira suke, in suka amsa kuma dole, in suka kira dole a amsa. To irin dai wannan yanayin da wannan ƙuruciyar da ake ta ƙoƙarin a alkinta ta, a tattale ta, a kula da ita, to ita ce malam yake cewa ina ma da ƙuruciyar za ta dawo. To Allah gafarta malam, inda wannan damar za ta samu, me za ka yi? Sai ce: fa'agtani maqaula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga tsufar da ta yi kyau kenan.
Tsufar da aka gina ta akan hasken Qur'ani da sunnar Manzon Rahama sallama, ba tsufar wanda ya tsufa yana tunanin ina ma da shekaru za su dawo, da ya ƙara fantamawa, da ya ƙara miƙe ƙafa, da ya ƙara sheƙe aya, ya ai mu ba mu ci ƙuruciya ba, da za mu samu dama. Ina, wannan ba ita ce tsufa mai ban sha'awa. Akwai wasu wanda shekaru za su ja a cikin rayuwarsu, in aka zo ana magana akan ƙuruciya, wani har za ka gana irin yana jan numfashin nan, ina ma da zai samu dama. Amma shi inda damar za ta samu ba a.